Idan kana son ka bidiyo irin wannan, wani irin application ya kamata ka aiki da shi? Wannan shine abin da na koya muku a cikin wannan bidiyo. Za ka zo menu ɗin wayarka kamar haka. Bacin ka buɗe menu ɗinka, sai ka buɗe application ɗin KineMaster. Waɗanda ba su da shi, gashi na saka shi a cikin description, sai ku duba ku download ɗin link ɗinsa. Za ka buɗe KineMaster ɗinka kamar haka. Bacin KineMaster ya buɗe maka, ga wani guri nan kuna kallon sa tambur da tambarin plus ɗin nan kamar haka, sai ka buɗe shi. To ga zaɓin nan guda uku, ya danganta da irin bidiyon da zaka editing. Akwai bidiyon da zaka gan shi a kwance yake. Idan na kwance ne, sai ka zaɓi wannan na farkon. Idan kuma bidiyon a tsaye yake, sai ka zaɓi wannan. Akwai kuma da za ka gan shi wani ɗan tsakiya kenan, wanda za ka ga wani bidiyon shi ba mai faɗi ba kuma shi ba mai tsayi ba. To mu bidiyon da za mu editing yanzu mai faɗi ne, sai mu shigo kamar haka. A mun buɗe, ga wani guri da aka rubuta media kamar da kuke gani. Za ka taɓa media kamar haka. Idan ka taɓa media, dukkan abubuwan da suke cikin memory ka za su hauro. Sai ka ɗauko bidiyon ka, misali kamar haka. Wannan shine bidiyon da za mu editing. Wannan shine bidiyon da za mu editing. Sai ka taɓa good kamar haka. Bacin ka taɓa good, ga bidiyon ya zo. To kamar da kuke gani, wannan shine bidiyon da za mu editing yanzu. Wannan shine asalin bidiyon da za mu editing yanzu. Misali, za mu play ɗinsa kamar haka. Da farko, in bidiyon da zaka yana da kyau a ce idan bidiyon da zaka yi ba mai magana ba ne, za ka taɓa bidiyo ɗin kamar haka. In ka taɓa shi, ga wani guri da hoton mai hoton loudspeaker ɗin nan, sai ka taɓa shi kamar haka. Sai ka zo daidai nan gurin, wannan 100 ɗin da kuke gani, kamar da kuke kallon ga abu yana kan 100 ɗin nan, sai ka sauke shi ƙasa kamar haka, kamar da silent kenan. Idan ka haka, alamun da cewa bidiyon ba zai magana ba. Sai kuma sai ka taɓa good kamar haka. Bacin ka taɓa good, kaga zan yi play ɗin bidiyon. Kun ga yanzu na yi play ɗinsa, gashi nan za ku ji ba magana kenan. To za ka yanzu za ka edit ɗin wannan bidiyon, shine abin da zan koya muku insha Allahu. Kun ga dai original ɗin bidiyon ko? To za mu gyara shi yanzu yanzu. Wannan hanyoyi za ka baka gyara bidiyon nan yake kamar haka. Abin da ya kamata ka fara yi, kamar wannan shine bidiyon, za ka taɓa wannan kibiyar wannan ɗin ta nan gurin, sai ka tura ta zuwa ƙarshe. To sai ka capture, sai ka shigo nan gurin, wannan gurin da aka rubuta abu mai kamar TV ɗin nan haka, sai ka taɓa shi kamar haka. Ga gurin da aka ce capture and save, sai ka taɓa shi kamar haka. Wannan mun ɗauki hoton wannan abin kenan. Sai ka dawo kamar farko kamar haka. To wannan shine bidiyon da za mu gyara. Kamar da kuke kallo, wannan shine bidiyon da za mu gyara. Za ka zo farkonsa kamar haka. Za ka zo kamar haka. Ka ja shi kamar haka. Ja shi kamar haka. Za ka buɗe shi kamar haka. To daidai inda ya tsallan nan, kuna kallo ko? Kun ga ya tsalle ko? To kamar yadda idar ɗin haka. To wannan shine, sai ka zo daidai nan gurin. Sai ka zo nan gurin, nan gurin, sai ka danna alamar wannan abin, sai ka zo capture and save kamar da kuke kallo. Na danna shi kamar haka. To sai ka dawo kan bidiyon naka, sai ka taɓa shi kamar haka. Ga wani guri da aka sa hoton almakashi nan gurin. Sai ka taɓa shi kamar haka. Sai ka sa split at playhead nan kamar haka. Sai ka taɓa shi. To bacin ka shiga kamar haka, sai ka goge wannan abun. Ga wani guri mai kama da kwando kuna kallon sa, sai ka danna shi kamar haka. Kaga wancan bidiyon na gaba ya zama useless kenan. Sai ka share shi kamar haka. To bacin ka share shi, sai ka je ka wannan ka koma home ɗin wayarka kamar haka, sai ka kulle KineMaster application kamar, sai ka koma free kamar haka. Bayan ka dawo free ɗin waya kamar haka, sai ka koma menu kamar haka. Za ka koma menu kamar haka. Ga wani application mai suna AutoCut.
Shi ma mun ajiye link ɗinsa a cikin description. Wanda ba su da application a cikin wayar su, sai ku duba description na wannan bidiyo da na yi, ko kuma ku duba comment na farko, na ajiye link ɗinsa a ciki, sai ku je ku download ɗinsa, tunda abin nan muna ne don masu koya. Sai ka buɗe auto cut ɗinka kamar haka. Bacin ka buɗe shi, ga gurin da aka ce "Let's go", ga nan kamar da kuke kallo, sai ka taɓa shi kamar haka. Bacin ka taɓa shi, to daman ɗazu ai kun ga mun ɗauki wani hoto mun yi capturing a KineMaster kamar da na gaya muku ɗazun nan. To sai ka zo gurin da aka ce background remover ɗin nan kamar haka, sai ka taɓa shi. Bayan ka taɓa shi, sai ka zo ga gurin da aka capture ɗin kamar da kuke kallo. Wannan shine gurin da aka capture. Bayan ka taɓa shi, ga gurin da aka capture, sai ka shigo wajen wannan hoton kamar haka. To ga hoton da muka ɗauka ɗazu, sai ka taɓa shi kamar haka. Bayan ka taɓa shi, sai ka tsaya ka ɗan yi searching. Bayan ya yi searching kamar da kuke kallo, gashi nan ya datse maka hoton. Sai ka zoom ɗinsa kamar haka. Inda kake ganin bai yi kyau ɗin ba, inda kake ganin bai ba, sai ka zoom ɗinsa kamar haka. Ga gwanda aka ce wannan gwanda aka ce erase ɗin nan, sai ka shige shi kamar haka. Sai ka to ka zo ɗinsa, ka goge shi kamar haka. To kamar yadda kuke gani, wannan hoton mu ne, mun gama gyara shi kamar haka. To bacin ka gama gyara shi, sai ka zo daidai nan gurin da aka ce save ɗin nan kamar haka, sai ka taɓa save. Ka sun tambaye ka, "Are you sure want to save photo?" Sai ka ce da su yes. Bacin ka yi saving, ka ga yanzu ka mallaki wannan hoto ɗin a cikin gallery ɗinka kenan. To sai ka kulle KineMaster kamar haka, sai ka kulle wannan software, ka kuma free ɗin wayar kamar haka. Bayan ka kuma free ɗin wayarka, sai ka sake koma ka buɗe application na KineMaster kamar da kuke kallo. Zan buɗe shi, sai ka buɗe shi kamar haka. To ga kun ga mun dawo gurin bidiyon mu na ɗazu kenan. To ya za ka yi ka ci gaba da editing ɗinka? Sai ka dawo daidai gurin bidiyon ɗin kamar na gaya muku da farko, sai ka taɓo shi kamar haka. Daman tun farko kafin fara bidiyon akwai wani bidiyo, akwai wani hoto da muka capture ɗinsa tun farko. Wannan tara muku nan zuwa gaba, wato hoto ne na botiki kenan shi, wato shi bacin wannan mai editing kenan, wannan ya gama ɗaukar hoto, sai kuma can gefe ya botikin a gurin. To wannan botikin sai ka ɗauko shi kamar haka, sai ka taɓa wani alamar good ɗin. Bacin ka taɓa alamar good, sai ka dawo da bidiyon ka baya kamar da kuke kallo. Kun ga daga nan gurin, kun ga yayi wannan ya rabu ko? Kun ga rabu daga nan gurin. To ya za ka kai ka gyara editing ɗinka? Shine abin da zan koya muku a cikin bidiyon. Za ka je sai ka daidai nan gun da aka ce layer ɗin nan, sai ka taɓa layer kamar haka. Bacin ka taɓa kama layer, ga gun da aka ce media ɗin nan, wannan gun da aka ce media, sai ka shige shi kamar haka. Sai ka zo cut paste photo editor kenan. Wannan shine hoton da muka gyara ɗin nan yanzu. Sai ka shigo ka taɓa shi kamar haka. Kun gan shi da gashi nan, kun gan shi ya ba da PNG. Sai ka taɓa shi kamar haka. Bacin ka taɓa shi, kun ga ya zo daidai center wanda muka gyara na ɗazu kenan ko? To sai ka taɓa shi wannan hoton, sai ka taɓa shi kamar haka. Sai ka zo ka saita shi da wannan, ka ja shi a hankali, ka saita tsayin su ɗaya da wannan, sai ka ja ka tura haka. Ga wani guri mai alama kuba, sai ka taɓa shi kamar haka. Bacin ka taɓa shi kamar haka, sai ka zo ka ja bidiyon kamar haka inda kuke kallo. To sai ka taho shi kan wannan hoto kenan, sai ka zame shi ƙasa haka.
Sai kuma ja kamar haka, sai kuma taɓa wannan plus ɗin. Sai ka taɓa alamar good. Bacin ka shirya wannan kamar haka, sai ka shigo. Misali yanzu ga hoton mun gama gyara, sai ka sake taɓa wannan yellow, sai ka ja wannan zuwa haka. Misali ka ga zo ƙarshe kenan. Da bacin ka taɓa shi, sai ka zo wajen wannan almakashin da aka nuna maka, sai ka taɓa shi kamar haka, sai ka taɓa trim to right of playhead. Ga ya daidaita kenan da wannan, da media ɗin da layer ɗin ka sun daidaita kenan ko. Sai ka dawo da baya. Yanzu za mu saka ruwa. Kai san ta nan gurin, sai ka taɓa layer kamar haka. Bayan ka taɓa layer, ga wani gudu aka rubuta media, sai ka taɓa media kamar haka. Bayan media ta buɗe maka, to sai ka ɗauko hoton wannan ruwa kenan, green screen na ruwa, wanda ba su da shi na ajiye shi a cikin description, sai ku je ku ɗauka. Za ka shigo kamar haka, ka taɓa green screen na ruwa kamar haka, wata green screen kenan. Bacin ka ja, sai ka zo ka ja kamar haka. Wannan shine green screen na ruwa kenan da ke yana tsayi. Sai ka taɓa shi kamar haka, ka danne shi. Sai ka datse shi kamar haka. Sai ka zo daidai gurin wannan almakashi ɗin kenan, sai ka taɓa shi kamar haka. Ga wanda aka ce trim to left of playhead, sai ka taɓa shi kamar haka. Sai ka sake danne shi a karo na biyu, ka turo shi, sai ka daidaita shi da wannan media kenan. Bacin ka daidaita shi, sai ka zo ga wani guri da aka, sai ka zo ka shigo ga wani guri da aka ce chroma key ɗin nan kamar da kuke kallo. Sai ka shiga chroma key, sai ka kunna ta. To daman shi ita wannan kalar tamu, kun ga kalar wannan hoto koriya ce. Sai ka zo nan gurin, gashi an ce da kai key color kenan. Sai ka shiga cikin key color ɗin kamar haka. To sai ka zo ka zaɓi green screen. Daman tun da shi hoton kore ne, sai ka taɓa green screen, sai ka taɓa kore, sai ka koma kai good. Wanda kuke kallo, ga hoton ruwa nan, kun ga ya saje da gun da muka ɗauka kenan ko. To sai ka sake taɓa kamar haka ɗin nan. Kun ga shi ga wato shi wannan actor ɗin namu da muke shirin da shi a cikin wannan ɗin, gashi nan wanda kuke kallo. Za ku ga ruwan bai je daidai kusa da shi ba. Sai ka janyo wannan ɗin kamar haka, kamar haka misali. Sai ka taɓa wannan hoton ruwa, sai ka samu set center ƙafarsa kenan, kamar daidai nan da ya saukar da ƙafarsa, sai ka ajiye ruwan a nan gurin. To za mu jarraba yin play mu gani ko ruwan ya hau daidai inda muke buƙata. Bari mu gani. Ga shi nan ruwa ya hau inda ake buƙata, to amma kuma ya ba da kalar kore, alama ce ta cewa kenan za ka cire kore daga cikin wannan ruwan. Tun da nan mun ga ruwan ya yi kore da yawa, za ka cire wannan kore ɗin. Shine abin da zan koya muku. Amma kun ga yanzu ga ruwan gashi nan bai fita fari inda muke buƙata ba. Sai ka shigo daidai gun da aka rubuta chroma key kamar da kuke kallo, sai ka shiga chroma key kamar haka.
Wannan gurin ana ake ƙara kore ɗin. Kamar misali za ka samu wannan, in kai masa haka ka tura shi zuwa gaba, kun ga kore yana raguwa ko? Sai ka sake janyo wannan zuwa baya, a koren ya yi wato, yawwa, to gashi nan ya yi fari. Kowa dai kallo wanda ya san yanzu ya bada kalar ruwa. Sai ka taɓa alamar good, sai ka dawo da baya, sai ka sake yin play ka gani. Daga yanzu ruwan ya yi inda muke buƙata. Bacin ka gama saita ruwa, to kun ga yanzu kamar inda kuke kallo a bidiyon, shi jarumin namu ya yi tsalle, to amma kuma ya tafi ƙasa direct, ba ga inda ya ɓuya ba ko? To daidai nan gurin kenan, ku duba ku kula santa ƙafarsa inda yake tafiya zuwa ƙasa. Misali a ce da ya haka ɗin ya kamata yi a ce ba zarcewa zai ba ko? To za ka yanzu zan koya muku inda za ku ɓoye ƙafar tasa. Misali inda za a ce an ga shiga cikin ƙasa, ya za ka shiga da mutum cikin ƙasa? To shine abin da na koya muku. Kamar da kuke kallo, wannan bidiyon ta guda biyu ce. Ga ta farko da muka sa ta farko kenan, ita ce ta bidiyon mu. Wannan ta biyu ta kuma ita ce hoto wacce nuna muku ta ɗazu kenan. To sai ku taɓa wannan ta hoton, ita za ku taɓa. Bacin kun taɓa ta, ga wasu horizontal wannan dot nan guda uku, sai ku taɓa shi kamar haka. Ga wani guda aka ce duplicate as layer, sai ku taɓa shi kamar haka. To kun ganta ko? Kun gani? Kun ga ya zama guda biyu kenan ko? Ga ɗaya a nan, ga ɗaya a nan, ga ɗaya a media, ga ɗaya a layer. To sai ka taɓa wannan ɗin daidai nan gunda, wannan gurin da mai kama da TV ɗin nan, sai ka taɓa shi kamar haka. Sai ka taɓa wannan kenan wanda kuke kallo, wannan shi za ka taɓa. To sai ka taho daidai wajen wannan kibiyar, sai ka zuƙe shi haka zuwa ƙasa. Wannan kuke kallo, kuna kallo ko? Sai ku saita shi haka. Bacin kun sa shi haka, sai ku taɓa alamar good. To bari ku ga yanzu za mu yi play mu ga inda yanayin bidiyon namu abin da zai bamu. Ya shiga ƙasa ko? Kun ga da ɗazu bai shiga ƙasa ba, amma yanzu da muka koma muka gyara layer ɗin sai ya shiga ƙasa sosai. Ƙaura ya ce kuna jin haushin karnuka. To ya za ka sa hoton damusa? Kamar da kuke kallo a cikin wannan bidiyon namu ai babu damusa, to amma me ka damusa cikin bidiyon? To zan koya muku inda za ku ka damusa. Misali shi ma link ɗin damusan ina cikin description, wanda ba shi da shi sai ya je ga link ɗin na ajiye, sai ya je download ɗinsa. Sai ka shigo, ya za ka sa hoton damusa? Kamar da kuke kallo, ga wannan ɗin, ga bidiyon mu na ɗazu kenan da muka fara ɗauka. Za ka zo kamar haka, wanda kuke kallo, sai ka shiga ɓangaren layer kamar haka, sai ka shiga ɓangaren media. To sai ka ɗauko hoton damusanka. Ga shi kamar yadda kuke kallo. Sai ka zo nan gurin, ga bidiyon damusan kamar yadda kuke kallo, zan ɗauko shi kamar haka. Shi ma kun ga zo a green screen, wanda ba shi da shi na ajiye shi ma a cikin description, sai ka je ka download. Bacin ka ɗauko hoton damusa, za ka buɗe shi kamar haka. Misali sai ka ja bidiyon ka zuwa gaba. Kun ga damusa ya fito ko? To ya za mu cire wannan kore ɗin? Inda za ka cire wannan kore ɗin, za ka shigo da gun da aka sa chroma key ɗin nan kamar haka. Ga chroma key, ita ma sai ka kunna ta. Kun ga damusa gashi nan ya fita kenan. To sai ka sa alama, idan koren ya maka haka, kun ga alamun damusa har yanzu akwai kore a jikinsa. To ba ma san ma kore ɗin ya yawa, za mu rage kore ɗin kenan.
To gashi nan hoton da mun fita sosai, sai ka taɓa alamar good ɗin nan kamar haka. Yanzu ga damisa mun kawo shi, za ka gyara shi. Misali, za mu jarraba yin play mu gani ko bidiyon namu ya hau inda muke buƙata. Yan uwa, sai ka zo misali tun da ga damisan bacin ya ɗin kenan, sai ka zo sai ka samu sai ka cutting ɗinsa. Don kan nan ya ɓata maka editing, sai ka zo sai ka cutting ɗinsa kamar haka. Sai ka shiga trim to right of playhead. Za mu play ɗin bidiyon namu mu gani. Bari mu da muku daga farko, sai mu play ɗinsa daga farko. To ɗan uwa, wannan shine hanyar da zaka bi. Bacin ka gama, ya zaka yi ka kai save ɗin wannan bidiyon? Sai ka danna back kamar haka. Bacin ka fito, za ta kaka nan gurin. To wannan shine bidiyon da muka editing, sai ka shige shi kamar haka. Ga wani guri da aka ce, ga wani guri kamar alamar shi kuna kallon sa, sai ka taɓa shi kamar haka. To ya danganta da wayarka, wata za ta baka 540, wata za ta baka 720, wata 1080, wata 1440. To inda dai ka ga dai kana buƙatar sa, sai ka taɓa wannan kalmar export ɗin. To in ka taɓa wannan export ɗin, shine zai taho zuwa gallery ɗin wayarka. To dan uwa, wannan shine hanyoyin da zaka bi ka bidiyo kamar wannan. Dan Allah ina so idan wani na farkon zan wannan channel ɗin na baka taɓa halarta ba sai dan Allah ka danna mu alamar subscribe, sannan ka danna mu ƙararrawar sanarwa tunda za ta da abin da ɗora zai same sa zuwa gare ka. Idan kana cikin channel ɗinka kalli bidiyon, Allah ka danna mu alamar like, hakan zai sa an ji daɗi. Nagode, Allah ya saka da alkhairi.